Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 47. Wanda marubuciya Fadila Wani ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kwance yake a kan gado yayin da hannun shi yake ɗauke da kanula EKG machine ce a gefen gadon wanda take monitoring ɗin bugawar zuciyar shi. Zahra wacce ta shigo ɗakin riƙe da hannun Zain gani ne ta tsaya cak yayin da ƙafafuwanta suka yi mugun sanyi. Sakin hannun Zain ta yi sannan ta rufe bakinta tana shashshekar kuka. Muhammad ne ya faɗo mata a rai lokacin da ya kwanta a gadon asibiti wanda kuwa bai tashi ba sai gawar shi da aka fitar. Zuciyarta ce take ta zafi yayin da numfashinta yake neman ɗaukewa. Gani na ta tafi kamar za ta zube yayin da Zain ya yi saurin riƙe ta tare da rungume ta. Kuka take ta rusa yayin da ta ce don Allah ya ce ki kwantar da hankalinki zai samu sauƙi. Baki gama ko ciwo bai samu ba sosai a jikin shi. Zahra wacce take ta kuka muryar tana rawa ta ce ya Zain wallahi idan na rasa shi mutuwa zan yi. Zain ya ce kar ki damu zai samu lafiya insha Allah. Ina so ki je ki mai magana, ina ta kuma zai je ki. Zahra wacce kafafuwanta suka yi mugun sanyi da ƙyar take tafiya yayin da ta ƙarasa wurin gadon shi ta zauna. Zain kuwa fita ya daga ɗakin don ya bata sirri. Zahra tana zaune a kan gadon yayin da take ta kallon shi kuka sosai take ta rusawa gaba ɗaya a ruɗe take yayin da ta ma kasa faɗin komai sosai ta kasa taɓa shi. Kusan minti 10 tana nan zaune kanta yayi mugun nauyi yayin da zuciyarta take bugawa. Gani na yi hannunta yana rawa ta kama hannun shi ta riƙe gam ta ce, Baby don Allah ka yi haƙuri ka tashi wallahi ƙarya nake ina son ka. Allah ma ya sani son ka na a cikin jini na yake. Na rantse ba zan daina son ka ba tsawon rayuwata. Tsawon shekarun nan duk da ka yi nesa da ni wallahi kana cikin zuciyata son da nake yi maka ba na yi ma kaina irin shi. Matsawa ta dab da shi ta kwanta a jikin shi tare da rungume shi. Bakinta ta kai saitin kunnen shi yayin da take ta kuka ta ci gaba da faɗin baby I love you very much don Allah ka tashi. Ta ɗago mishi hannunta kamar wanda yake ganinta ta ce kaga zoben nan a hannuna. Wallahi cikin rashin sani na cire shi amma ya zan yi ina tsoro ne. Ba a san raina nake yi maka haka ba ƙara fashewa ta yi da kuka ta ce. Na so na same ka a farko amma yanzu ni ba budurwa ba ce. Tsoro nake yi idan baka same ni yadda kake so ba soyayya ta za ta ragu a zuciyarka. Ba na so ko kaɗan so na ya ragu a zuciyarka. Tunda ban same ka a baya ba shi yasa na haƙura. Na gwammaci na zauna rayuwa ta haka. Kamar daga sama ta ji muryar shi yana faɗin kamar da gaske kin yi tunanin soyayyarki ba za ta yi min haka ba ko? Da sauri ta ɗago kai tana kallon shi wanda kuwa idanun shi suke a rufe har a lokacin. A yadda yake ma za ka rantse ba shi ya maganar ba. Hawaye na gangarowa daga idanunta ne ta rungume shi sam gam ta ce, Baby ka yafe min ka yi haƙuri akan duk abin da nema. Jita ya ce ki shiru ki saurare ni. Nan da nan ta yi shiru tana sauraren shi. Har a wannan lokacin tana nan rungume da shi yayin da ta koma sakin ajiyar zuciya ji ta yi ya ce, Ni fa ba da wai jikinki na faɗa soyayya ba ko da fuskarki. Kawai dai ni a jikina na ji ina son ki ba tare da na taɓa ganin ki ba. Kuma babu abin da zai canja wannan. Ke yanzu da kike tare da ni ke ce dai wacce nake ƙauna shekara 4 da suka wuce. Har yanzu dan kina bazawara sannan kina da ‘ya hakan ba zai nuna shi ne zai sa in canja miki fuska ba. ‘Yar da kike magana tawa ce sannan mijin da ya aure ki yayana ne.
Ɗago hannuwan shi ya yi ya rungume ta ya ce, "My angel, ko aure sau 100,000 kika yi zan ci gaba da son ki yadda nake son ki yanzu. Ki sa ranki cewar cikin kowane yanayi zan ci gaba da son ki kuma zan zauna da ke har abada. Gaba ɗaya duniyan nan babu macen da nake so sai ke. Son da nake yi miki ginanne ne a cikin zuciyata. Please ki daina kokwanto a kan soyayyarta." Wani irin mugun farin ciki ne ya ratsa ta jin kalaman shi. Kasa magana ta yi yayin da ta ƙara fashewa da kuka sosai ta bashi tausayi. Yayin da ya ƙara matse ta a jiki ya ce, "Ki shiru. Please ki daina kuka, my angel. Zan iya komai a kanki. Ba na son zubar hawayenki." Ɗagowa ta ta kalle shi yayin da muryarta take rawa ta ce, "Sarina." Girgiza kai ya ce, "Menene kuma akan Sarina?" Kawai da ya ƙawata ce, ke ce masoyiyata kuma matata, ina son ki. Murmushi ta ta ce, "Thank you my baby, thank you very much." Dogowa ta saitin fuskar shi ta yi mishi light kiss a lips ɗin shi. Yayin da ya lumshe idanuwa ya ce, "Amma dai kin bani wahala. Ai da kin sanar da ni wannan tuntuni da ban yi hatsari ba. My angel, har kuka fa kika sa ni, yanzu da na mutu fa." Kirjin shi ta ɗan buga ta ce, "Ka daina, idan ka mutu wallahi bin ka zan yi. Ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba baby, bala'in son ka nake yi." Murmushi ya sannan ya kalli jikin shi ya ce, "Kira min yayin ki sallame ni, ni ba zan zauna a nan ba." Bai karasa maganar ba ne Zain ya shigo tare da Dr. Albert. Dr. Albert wanda yake ƙoƙarin disconnecting ɗin EKG machine ɗin ne ya ce, "Wannan dai soyayya mai ƙarfi ce." Suna dariya Zain ya ce, "Ƙwarai kuwa doctor." Ya kalli Zahra wacce take maƙale a jikin Mustapha ya ce, "To Angel, ki dai bani 'yan mintuna in duba shi." Cikin shagwaɓa ta ce, "No." Mustapha wanda yake rungume da ita ne ya ce, "Ai ba sai ka duba ni ba, ni kam na warke. Don haka kawai ku sallame ni in tafi gida." Zain ya fashe da dariya ya ce, "Haba dai, ai akwai wasu final test ɗin da za a yi maka a kanta don a tabbata ya cancanta ka tafi gida, sannan baka gama karɓar magungunanka ba." Ya ce, "Me? Don Allah ka rufa min asiri ka sallame ni." Ya nuna Zehra wacce take maƙale a jikin shi ya ce, "Ka ga matsala ta nan kuma na riga na warware, don haka ni lafiya lau nake." Dr. Albert ne matso kusa da shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, za mu sallame ka, amma sai mun tabbatar da za ka iya tafiya." Akan dole dai Zahra ta bi ta ba Zain wuri ya dudduba shi, sannan suka yi rubuce-rubucensu suka fita. Zahra wacce ta yi kan gadon kwanciya ta yi a gefen shi yayin da ta shafa fuskar shi ta ce, "I miss you so much baby. Wallahi ban taɓa sa ran ƙaddara za ta ƙara bani kai ba. Ni kam a duniya na gama samun komai tun da na same ka." Haɗe fuskar shi ya yi da nata ya ce, "Na yi missing ɗinki my angel. Ƙaddara ce ta raba mu kuma ita ce ta sake haɗa mu. Na tabbata ba ni da kamaki duk duniyan nan." Gani na ya yi locking ɗin lips ɗinsu waje ɗaya. Muryar Mummy suka ji tana faɗin, "A gaskiya jiki ya yi sauƙi sosai. Ai gwara a sallame ka kawai, ku tattara ku tafi gida." Zahra da ya ko da ta ɗan juya ta gansa a tsaye a ɗakin sosai ta ji kunya. Domin kuwa ta sani sarai sun ga abin da suka yi. Gani ne ta binne fuskar ta a wuyan shi yayin da ta ce, "Na shiga uku." Shi kuwa Mustapha dariya ya dinga mata yana kallon su ya ce, "Don Allah ku sa baki su sallame ni, ni ma gidan nake so in koma." Zahra da ya kasa ɗago fuskar ta ta yi saboda kunya. Da yamma gaba ɗayansu suna zaune a ɗakin amma banda Fafa da Dadi wanda suka tafi a dalilin ganin jikin nashi da sauƙi sosai. Suna cikin hira ne Dr. Albert ya shigo tare da wata nurse. A lokacin Mustapha yana kwance kan cinyar Zahra wacce take zaune a kan gadon. Yayin da Yasmin take zaune dab da shi tana yi mishi surutunta da ta saba. Dr. Albert yana murmushi ya ƙarasa wurin ya ce, "Mun yi confirming ɗin result ɗinka, na yi farin ciki da zan sanar da kai za mu sake ka ka tafi gida.
Amma kafin ka tafi ya kamata a yi maka wata allura. Kai tsaye Mustapha ya ce, "Me? Please no, doctor." Su Momi kuwa me za su yi banda dariya? Fadila tana dariya ta ce, "An zo wurin." Zahra ta ce, "Doctor, please ka yi replacing ɗin allurar da magunguna. Zan tabbatar da ya sha." Dr. Albert ya ce, "Ki yi haƙuri madam, hakan ba zai yiwu ba." Ya kalli Mustapha cike da mamaki ya ce, "Kadda ka ce mun tsoron allura kake." Kafin ma ya ƙarasa maganar shi da Mustapha ya ce, "Eh, hakan ne. Kuma na san na girma ba za ku iya takura min dole ku yi min ba." Su Momi dai sai kwasar dariya suke, haka dai aka dinga dragging da Mustapha akan allura. Zahra dai ganin lallai sai an yi alluran ne ta duko ta kai bakinta saitin kunnen shi ta ce, "Baby, ka yi haƙuri a yi maka mu tafi gida. Kar ka damu, zan riƙe ka." Mustapha wanda ran shi yake a ɓace ya ce, "Ai duk ke kika ja min, da kin faɗi min komai da hakan bai faru ba." Murmushi ta yi tare da birkita gashin kanshi ta ce, "Haƙuri my baby, ba zan ƙara ba." Dago kai ce ta kalli nas ɗin ta ce, "Za ku iya mai," kafin nas ɗin ta ɗaga kafar takuwa ya dakatar da ita ya ce, "Wait. Ba zan so ki min ba, a je a nemo namiji." Anti ta ce, "Ai tun da ka amince a yi an gama mai wuyar." Wallahi Abu an ji kunya yayin da suke ta mishi dariya. Su Mami suka miƙe suka bar ɗakin. Fadila ta kalli Zaira ta ce, "Ki riƙe shi da kyau, sannan idan ya kuka ki faɗa mana." Mustapha ya rare ta yayin da ta ɗauki Yasmin suka fita. Mustapha dai yana kallo nas ɗin ya shigo ya ja ruwan allura. Gaba ɗaya ya ruɗe haka kawai yana ji yana gani. Lafiyar shi ƙalau, za a yi mishi allura. Zaira wacce take ta masa dariya ta ce, "Baby, kalle ni," juyowa yana kallonta. Wanda ko bai ankara ba ya je ta fara kissing ɗin shi. Hannu ta ɗaga ma nas ɗin alamar ta yi aikin shi kafin ya tafi. Ai kuwa Mustapha wanda ya nisa har aka yi mishi allurar ma bai sani ba. Zahra wacce ta tabbatar an gama ne ta zara bakinta daga nashi ta ce, "To an gama." Da sauri ya juya ga nas ɗin yana fita daga ɗakin yayin da ya ce, "Ban gane an gama ba." Ko dai ya fasa fashewa ta da dariya ta ce, "Ban taɓa tunanin na iya kiss ba haka, amma yanzu ka tabbatar mun." Sosai Mustapha ya yi mamakin yadda bai ji zafin allurar ba, ko dama ba wai zafi allurar take mishi ba, kawai dai shi yadda ake yin allurar ne baya so. Ko da aka sallame shi, Fadila ta so ta tafi da Yasmin don a ba su space, amma sam Yasmin ta ƙi bin su. Asali ma maƙale ma Mustapha ta yi kamar cingam, wanda kuwa akan dole suka dawo gida da ita. Wajejen ƙarfe 9 a gida yana kwance a kan gadon shi yana bacci. Yasmin ce maƙale a jikin shi wadda ita ma baccin take yi. Zahira ce ta shigo ta riƙe da tire na abinci. Yayin da ta ƙaraso gefen gadon ta ajiye a kan bedside drawer. Gani ne ta zauna a gefen shi yayin da ta sa mishi ido. Allah ma ya sani duk duniya babu wanda take so kamar Mustapha. A yanda take jin shi za ta iya sadaukar mishi da komai nata ita ta rasa. Gani ne ta saki ajiyar zuciya sannan ta duko ta yi mishi kiss a kumatu ta ce, "Allah ya bar min kai baby." Sauka ta ta zagaya ɗaya gefen ta ɗauki Yasmin a hankali ta fita don kai ta ɗakinta. Ko da ta dawo gani na yi ta haye kan gadon ta kai bakinta saitin kunnen shi ta ce, "Ka tashi." Idanuwan shi a rufe ya ɗan motsa yayin da ya ce, "My angel, don Allah ki bari in ƙara." Tana shafa gashin kan shi ta ce, "Kar ka damu, idan ka ci abincin ka sha magani sai ka koma kaji." Kai tsaye ya ce, "Ba na jin yunwa." Zaro idanuwa ta yi ta ce, "What? Ka fara ko? Duk yinin yau fa banda fridge babu abin da ka ci, ai baka isa ba, kawai ka tashi." Mustapha dai wani mugun bacci yake ji amma gaba ɗaya Zahra ta hana shi. Akan dole ya tashi zaune yayin da ran shi yake a ɓace ya ce, "Duk yadda aka yi mutanen nan maganin bacci kawai suka ɗora min a cikin wannan shegiyar allurar da suka yi min. Ai fa dama duk wata matsala zai danganta ta da allurar da aka yi mishi ne.
Zahra wacce take dariya ta janyo abincin, sannan ta ce, "Yi haƙuri baby, na san duk laifina ne." To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.